Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma darasin namu zai yi magana ne akan yi ma mai gida addu'a a yayin da ya fita neman halal. Wannan al'amari ne da yake buƙatar fashin baƙi da kuma warwara a cikinsa. Wannan ba wai wani sabon al'amari ba ne a yayin da za ka ga cewa kullum ko da yaushe shi mai gida dama aikinsa ne fita neman haƙƙi domin ciyar da iyalinsa. To a lokacin da aka ce mai gida ya ɗauki ƙafarsa ya fice daga wannan gida na aure, to yana da kyau a ce uwar gida ta tsaya tuƙuru wajen yi masa addu'ar samun nasara. Domin hakan yana da matuƙar muhimmanci, saboda ya kasance wani idan ya fita neman halal ɗin nan nasa yana ma barin ƙasa ne gaba ɗaya, kuma yakan yi dogon zango, la'alla ya ɗauki wata ɗaya ko kuma ma sama da haka. To idan al'amarin ya kasance ga haka, kin ga ya ke uwar gida, a nan ana kiran ki cewa kin ga addu'a wajibi ne a wajenki, ki jajirce wajen yi masa addu'a domin ya je lafiya ya dawo lafiya, sannan abin da ya je nema ya samu cikin nasarar Allah. Lallai wannan addu'a za ta ƙara masa ƙarfin gwiwa sosai. Sannan a nan gaɓar kuma ba wai iya uwar gidan ce kawai za ta kasance cikin yin addu'a wa mai gida a koda yaushe ba. Shi ma mai gida a duk inda ya tsinci kansa, duk da yana ta tunanin shi ma wannan uwar gida tasa domin aure ne aka yi shi na soyayya, to shi ma ya kasance yana yi wa wato uwar gida addu'a domin ta samu nasarar yi masa biyayya a koda yaushe, ya kuma ringa yi mata addu'ar kariya daga shaiɗan, daga ƙin yi masa biyayya. To wannan yana da matuƙar tasiri sosai a tsakanin ma'auratan guda biyu. Ba damuwa ce ya kamata a ce kin sanya a ranki ba ya ke uwar gida a lokacin da mijinki ya yi tafiya ta dogon zango. Wannan addu'a idan kika kama ta a koda yaushe, shi ne zai baki wato zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Sannan a lokaci ɗaya kuma ya zamto cewa dukkanin buƙatunki Allah ya biya miki, shi ma kuma mai gidan naki Allah ya biya masa, ya biya masa nasa buƙatun. Wannan al'amari yana da kyau a ce dukkanin ma'aurata sun ɗauke shi da hannu bibbiyu, sannan har waɗanda ma ba su yi auren ba su riƙe wannan addu'a domin tana da matuƙar muhimmanci. Babban burin Auren So shi ne kowanne ma'aurata a duk inda suke su zama cikin farin ciki. Ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu a nan gaba. Muna yi muku fatan alheri. Auren So TV, farin cikin al'umma a koda yaushe. Mun gode masu kallonmu.